Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa Manjo Janar Faruku Yahaya a matsayin sabon babban hafsan sojin ƙasan ƙasar nan. Rundunar sojin ƙasar ce ta sanar da hakan a shafinta na Twitter a Alhamis ɗin nan. Naɗin dai na zuwa ne kwanaki 6 bayan rasuwar Janar Ibrahim Attahiru mai jagorantar rundunar. Janar Attahiru ya rasu ne a wani hatsarin jirgin sama da ya ritsa da shi a Kaduna tare da wasu mutum 11, ciki kuwa har da janar-janar guda uku. Tun bayan rasuwar Manjo Attahiru, 'yan Najeriya suka fara tsokaci akan waɗanda ake hasashen za su iya maye gurbinsa. Gabanin naɗin nasa, Manjo Janar Faruku shi ke jagorantar yaƙi da Boko Haram a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya. Ya taɓa riƙe mukamin kwamandan rundunar sojin ƙasar nan a matakin riko. To afuwa, wani kwamitin wucin gadi na Majalisar Wakilan Najeriya na ci gaba da binciken akan makomar kuɗaɗe da kadarori da aka sace a tsakanin shekarar 2002 da 2021 kuma hukumomin gwamnatin tarayya suka kwato. Kwamitin dai ya gayyaci manyan jami'an gwamnatin tarayya, ciki kuwa har da ministan shari'a da shugaban hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annadi ta EFCC da babban akanta na ƙasa domin amsa tambayoyi akan dukiyar. Wani mamba a kwamitin bincike, Honorable Sada Soli, ɗan majalisar tarayya, ya shaidawa kafar yada labarai ta BBC cewar akwai abubuwa da dama da suke bincike a kai, kuma sun fara gano asusun gwamnatin da kuɗaɗen suka shiga. Ya ce an soma yin bincike saboda wani ƙuduri da aka gabatar a zauren majalisar wanda ya nemi a gudanar da bincike akan kuɗaɗe da kadarorin. A cewar babban akantan Najeriya ya shaida musu cewa ba zai yiwu a buɗe wani asusun ajiya na gwamnati ba tare da saninsa ba. Da ya ce akwai kuwa asusu da aka buɗe waɗanda ba mu san da su ba, a cewar ɗan majalisar. A nan kuma mahukuntan jami'ar kimiyya da fasaha ta Wudil a jihar Kano sun ce za su ɗauki mummunan mataki akan ɗaliban da suka ci zarafin wata ɗaliba saboda ta sanya rigar abaya. A cikin wata sanarwa da makarantar ta fitar a Talatan nan, shugaban sashen harkokin ɗalibai ya nemi afuwar ɗalibar, sannan ya buƙaci da ta shigar da ƙara a hukumance domin neman haƙƙinta. A Talatan ne dai aka ga wasu matasa na jan abaya da wata ɗaliba ta sanya tare da yi mata ihu a cikin wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta a wani wuri da aka ce cikin jami'an ne. Hukumar jami'ar Kano University of Science and Technology ta Wudil ta samu ƙorafe-ƙorafe daga shafukan zumunta game da wata ɗaliba da ɗalibai maza suka ci zarafinta saboda ta sanya abaya, a cewar sanarwar. Ni shugaban sashen harkokin ɗalibai zan ɗauki mummunan mataki akan waɗannan lamari. Ɗalibai su sani cewa su ba hukuma ba ce da za su ci zarafi ko ɗaukar mataki akan wani, sai dai kawai su kai rahoto a gurin jami'an tsaro. Sanarwar ta ce abaya ba ta saba wa dokar saka tufafi ta jami'ar ba, saboda haka ɗalibar ba ta karya wata doka ba. To a nan ma an kwantar da kimanin ɗalibai 100 na kwalejin lafiya ta jihar Ekiti a asibiti a ranar Laraba, biyo bayan feshin maganin da wasu mutane da ake zaton daga hukumar kashe gobara ta jihar suke wanda suka yi a makarantar. Jaridar Punch ta ruwaito cewa ɗaliban waɗanda warin maganin ya janyo suka riƙa faɗuwa, waɗanda dukkaninsu mata ne, sun yi zanga-zanga akan wannan lamari. An kuma ruwaito cewa sun lalata gine-gine da motoci a makarantar. Wata majiya da makarantar ta shaida wa manema labarai cewa menene ya kawo maganar feshin magani akan annobar corona lokacin da ake cikin karatu kuma ɗalibai suke rubuta jarabawa. Warin maganin ya baibaye ko'ina ya kuma sanya makarantar ta zama wata iri. Ana fargabar salwantar rayukan mutane aƙalla 155 bayan nutsewar wani kwale-kwale da ya kwaso su a yayin wato da ya kwaso su a kogin Niger a Laraban nan. Jirgin ruwan da ya taso ne daga jihar Niger inda ya doshi jihar Kebbi. Yana tsaka da tafiya ne kuma ya rabe gida biyu kafin daga bisani ya nutse, kamar yadda hukumomin yankin suka shaida. Hukumomin sun ce a halin yanzu ana ci gaba da aikin ceto kuma an yi nasarar zakulo mutane fiye da 20 da ransu tare da gawar wani mutum ɗaya.
Ana ci gaba da neman sauran fasinjoji kimanin kusan 160 da kawo yanzu ba a gansu ba. Bayanai na cewa jirgin ruwan ya yi dakon fasinjoji akalla 180 ne da kayayyakinsu da suka wuce kima, ganin cewa mutane 80 kaɗai jirgin ke iya ɗauka. To akan wannan batu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jajanta wa iyalan mutanen da suka mutu a hatsarin jirgin ruwan a jihar Kebbi, al'amarin da ya bayyana a matsayin mummuna. Sanarwar da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta ce rahotannin da ke fitowa sun nuna cewa an yi wa jirgin ruwan lodin mutane ne da ya wuce kima, kuma babu bayanai a hukumance akan yawan mutanen da suka mutu. Shugaban ya jinjina wa waɗanda ko kuma ya jajanta waɗanda ke ci gaba da aikin ceto. Shugaba Buhari ya jinjina waɗanda ke ci gaba da aikin ceto tare da yi wa waɗanda suka ji rauni fatan murmurewa da wuri. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Kebbi ta ce an samo gawawwakin mutane biyar kawo yanzu daga cikin mutane fiye da 160 da suka nutse a ruwan. Lamarin da ya faru ne a ranar Laraba da misalin ƙarfe 10 na safe, kuma bayanan da ke fitowa daga yankin na cewa kawo yanzu ana ƙoƙarin ceto waɗanda al'amarin ya ritsa da su. Allah ya kyauta. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ko kuma sojojin Najeriya sun ce sun gano wasu wurare da ake zargin mayaƙan Boko Haram ke ajiyar kayayyaki a garin Kurkareta ta jihar Yobe. Wato sanarwar da kakakin rundunar Muhammadu Yarima ya fitar ta ce dakarun rundunar haɗin kai ta kai samame a ranar Talata, inda ta kwato jarkokin fetur 62 a gidaje da shagunan da Boko Haram ke ɓoye kayayyakinsu. Sannan dakarun rundunar sun kuma kwato motoci uku da wasu mutanen da ake zargin suna kaiwa Boko Haram suke kaiwa ƙungiyar Boko Haram kaya. Sojojin sun ce sun kai samame ne bayan samun bayanan sirri daga mutanen gari da suka kwarmata musu bayanai. Sai dai rundunar bata wallafa hotuna ko bidiyon kayayyakin da ta ce ta kwato ba kamar yadda ta saba yi. Tawagar wakilan ƙasashen Afirka ta ECOWAS a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ta gana da shugaban Mali Bah Ndaw da Firaminista Moctar Ouane da sojoji suka hamɓarar a ranar Litinin. A yayin ganawar, hamɓararren shugaban ƙasar na Mali da Firaministan sun sanar da yin murabus a gaban wakilan na ECOWAS da na Tarayyar Afirka da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya. Majiyoyi sun ce sojoji ne suka tilasta musu yin murabus. A ranar Talata, Kanal Assimi Goita, wanda shi ya jagoranci juyin mulkin bara, ya ba da sanarwar cewa ya tsige shugaban ƙasar da firaministansa. Ya zarge su da yin zagon ƙasa da ga gwamnatin riƙon ƙwarya ta hanyar naɗa sabbin ministoci ba tare da tuntuɓar sojoji ba. ECOWAS da Tarayyar Turai na duba yiwuwar ƙaƙaba takunkumi a kan sojojin da suka yi juyin mulkin. Nan gaba kaɗan kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai tattauna a kan rikicin siyasar ta ƙasar Mali. To a nan ma shugabannin ƙasashen kudancin Afirka za su gana a Alhamis ɗin nan domin tattauna shirye-shiryen magance rikicin masu ikirarin jihadi da ke ci gaba da ƙaruwa a arewacin Mozambique. Ƙungiyar Raya Ƙasashen Kudancin Afirka ta nuna damuwa akan yadda rikicin masu ikirarin jihadi ke iya bazuwa a dukkanin yankin matuƙar aka gaza ɗaukar mataki. A watan Maris ne masu da'awar jihadin suka ƙwace iko da garin Palma da ke arewacin Mozambique, inda suka rufe wata babbar masana'antar iskar gas ta dala biliyan 20. Al'ummar Mozambique kimanin 700,000 ne suka ɗaiɗaita sanadin tashin hankali a cikin 'yan shekarun nan. Cutar corona ta kama shugaban ƙasar Namibia Hage Geingob. An kuma tabbatar da cewa cutar ta kama mai ɗakin shugaban Monica Geingos, waɗanda a yanzu haka suka killace kawunansu. Dukkaninsu biyu suna cikin yanayi mai kyau kamar yadda aka wallafa a shafin shugaban ƙasar na Twitter. Akwai mutane 53,432 da aka tabbatar sun kamu da cutar, ciki har da waɗanda ta kashe mutum 779, kamar yadda bayanan Hukumar Lafiya ta Duniya suka bayyana. An samar da rigakafin cutar 67,984 a faɗin ƙasar ta Namibia baki ɗaya a halin yanzu. To da wannan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu.
Yanzu kuma shirin zai dora, inda ƙungiyar masu gashin biredi ta Najeriya ta umarci dukkanin mambobinta da su ƙara farashin kayansu da kaso 30 cikin 100, wato kashi 30 cikin 100, saboda ƙaruwar farashin sinadaran haɗa biredi da dangoginsa. Umarnin da yana zuwa ne bayan da aka cimma matsaya a ƙarshen tattaunawar majalisar dattaswar ƙungiyar da aka yi a Abuja. Da yake bayani akan dalilan ƙara farashin, shugaban ƙungiyar na ƙasa Mansur Umar ya ce ƙaruwar farashin sukari da bota da fulawa duka na cikin abubuwan da suka janyo ɗaukar wannan mataki nasu. Lokacin da yake yaba wa gwamnatin tarayya akan daidaita shirinta na yin fulawa da makani, shugaban ya ce farashin fulawar da suke saye a ƙasa da naira miliyan 6 da a duk mota guda yanzu suna sayan ta akan naira miliyan 9. Yunkurin Najeriya na shiga cikin jerin ƙasashe da ke kera jiragen sama na samun ci gaba, inda a halin yanzu hukumomi suka fara aikin tantance sahihancin jiragen sama masu saukar angulu da aka kera a ƙasar nan. Jaridar Daily Trust da ake wallafawa a ƙasar nan ta ce yanzu haka wannan aiki ya yi nisa domin ya kai matakin gwaji. Mataimakin shugaban gudanarwar hukumar Naseni da ke aikin samar da jiragen, Injiniya Muhammadu Sani Haruna, ya ce ƙofarsa a buɗe take domin karɓar shawarwari daga ma'aikatar da ke kula da sufurin jiragen sama akan yadda za su inganta ƙirar tasu domin samar da jirage kamar yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarni. Injiniya Haruna ya ce fatansu dai ita ce samar da jirage ingantattu ƙirar Najeriya waɗanda duniya za ta amince da su domin taimakawa tattalin arzikin Najeriya. Jami'in ya ce suna da ƙwararrun ma'aikata da ke aiki tukuru wajen ganin sun fitar da kitse daga wuta domin samar da jiragen. Mataimakin daraktan sashen kere-kere na hukumar, Injiniya Emmanuel Ajani, ya ce suna haɗin kai da kamfanin haɗa jiragen saman Thins da ke ƙasar Belgium, waɗanda suka horar da ma'aikatansu domin samar da jiragen. Daga ƙetare kuma, shugaban sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar Mali, Kanar Assimi Goita, ya naɗa kansa a matsayin shugaban ƙasar da zai jagoranci miƙa mulki ga farar hula bayan hamɓarar da shugaban riƙon ƙwarya da firaministansa daga kan mulki. An saki shugaba Bah Ndaw da firaministansa Moctar Ouane daga inda soja suke tsare da su. An kai su wani sansanin soja ne a ranar Litinin a wani abu da ake kallo a matsayin juyin mulki na biyu a cikin watanni, wato a cikin wata guda a ƙasar ta Mali a cikin watanni 9. Kanar Goita ya yi korafin cewa tsohon shugaban bai tuntuɓe shi ba akan naɗin 'yan majalisarsa. Shugaban Amurka Joe Biden ya umarci hukumomin tattara bayanan sirri na ƙasar da su gudanar da cikakken bincike akan yadda ƙwayar cutar corona ta COVID-19 ta bayyana, a yayin da yake ci gaba da cece-kuce akan asalin cutar ƙwayar cutar, wato a yayin da ake ci gaba da cece-kuce akan asalin ƙwayar cutar. A wata sanarwa da ya fitar, Mr. Biden ya umarci hukumomin da su riɓanya ƙoƙarinsu akan aikin, sa'an nan su ba shi rahoto a cikin kwanaki 90. Cutar corona samfurin COVID-19 an fara gano ta ne a birnin Wuhan na ƙasar China a ƙarshe-ƙarshen shekarar 2019, kuma tun daga sannan ta addabi duniya da bazuwa kamar wutar daji, inda ta kama sama da mutane miliyan 168 waɗanda aka tabbatar kenan, baya ga waɗanda ba a gwada su ba balle a gano, wato balle a gano ta a jikinsu. Sannan kuma an bayar da rahoton mutane akalla miliyan 3.5 da ta kashe, ko da yake alƙaluman na ƙaruwa. Hukumomi dai sun danganta bayyanar ƙwayar cutar daga wata kasuwar sayar da namun ruwa a birnin Wuhan na ƙasar China, kuma masana kimiyya sun yi amanna cewa ƙwayar cutar ta fara yaɗuwa ne daga dabbobi zuwa mutane. Daga fagen wasanni kuma, kociyar Real Madrid Zinedine Zidane ya ajiye aikinsa na horas da ƙungiyar a karo na biyu. Real ta gaza cin kowane irin kofi a wannan kakar ta bana. A La Liga kuma, abokiyar hamayyarta ta gari ɗaya Atletico Madrid a ranar Asabar ɗin nan da ta gabata ce ta cinye gasar. Zinedine mai shekaru 48 ya lashe Champions sau uku a jere a lokaci na farko da yake tafiyar da ƙungiyar A tsakanin shekarar 2016 da ta 2018 ya kuma koma ƙungiyar inda ya yi watanni 10 kuma ya kammala gasar La Liga a matsayi na biyu. Tun a shekarar 2009 zuwa ta 2010 rabon da a ce Real ta gaza cin kofi ko ɗaya a tarihi. A nan kuma Villarreal ta lashe Europa League a karon farko a tarihi bayan da ta doke Manchester United da ci 11-10 a bugun fenalti a ranar Laraba a ƙasar Poland. Tun farko ƙungiyoyin sun tashi ci 1-1, inda Villarreal ita ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Gerard Moreno a minti na 29 da fara ta maula. Haka kuma suka je hutu. Bayan da suka komo zagaye na biyu ne Edinson Cavani ya farke wa United ƙwallo, da hakan wasa ya koma ci 1-1 kuma haka suka tashi. Daga baya aka ƙara mintuna 30 da aka fara minti 15, sannan aka ɗan sha ruwa aka koma zagaye na biyu, amma karawar ba ci tsawon mintuna 120. Hakan ne ya sa aka je bugun daga kai sai mai tsaron raga da aka fara zaɓo 'yan wasa biyar-biyar daga kowace ƙungiya. Villarreal ce ke fara buga fenalti, sa'an nan United ta buga nata, kuma dukkanin 'yan wasa biyar na Villarreal ɗin sun ci ƙwallayensu. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.